Bayan labaran duniya, za a ji cewa wani jirgin sama samfurin jet mai ɗauke da wasu manya ya yi saukar gaggawa a filin jirgin saman Samuel Akintola da ke Ibadan, jihar Oyo ta kudu maso yammacin Najeriya. Za a kuma ji wani rahoto na musamman kan kammala ziyara a wasu ƙasashen Afirka da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi. Sannan za a ji shirin Tubalin Tsaro. To amma kafin nan, ga Zahra Aminu Fage da labaran duniya.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ƙungiyar tsaro ta NATO ta fara atisayen soji mafi girma a wannan makon tun bayan yaƙin cacar baki, inda dubbin dubatar dakaru za su zagaye nahiyar Turai a wani mataki na nuna ƙarfin sojin da suke da shi, wanda ke nufin gargaɗi ga ƙasar Rasha bayan mamayar da ta yi wa Ukraine. Atisayen da aka yi wa lakabi da Operation Steadfast Defender 24 zai hada da wasu jami'an soji 90,000 na ƙungiyar tsaro ta NATO, waɗanda za su halarci atisaye iri-iri a faɗin Turai a cikin watanni masu zuwa. Atisayen da ya hada da jiragen ruwa 50 da jiragen sama 80 da kuma motocin yaƙi sama da 1,000. Atisayen kuma zai nuna cewa NATO za ta iya gudanar da ayyuka masu sarƙaƙiya a cikin watanni da dama a tazarar dubban kilomitoci daga arewa mai nisa zuwa tsakiya da gabashin Turai, kuma a kowane irin hali, a cewar ƙungiyar mai ƙawancen ƙasashe 31. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kammala rangadin da yake yi a Afirka a ranar Alhamis. Yana mai cewa Amurka na neman ƙarin haɗin kai da kuma makoma mai kyau da ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin demokradiyya a nahiyar, ciki har da Angola. A babban birnin Angola, Blinken ya yi nazari kan aikin da ya ce ya yi sauri fiye da yadda ake tsammani akan doguwar hanyar jirgin ƙasa wadda aka yi wa lakabi da Lobito Corridor, wadda ta haɗa ƙasar da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma Zambia. Terry McCauley mai sharhi ne kuma jami'i a cibiyar nazarin sha'anin zaman lafiya ta US Institute of Peace, ya ce Amurka na zuba hannun jari sosai a Angola. Wannan aikin Lobito Corridor, wanda zai hada Angola da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma Zambia, shine aikin zuba hannun jari mafi girma da Amurka ta yi a nahiyar Afirka a cikin gwamman shekaru. Macaulay ya kara da cewa aikin na daga cikin manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa wanda Amurka take yi a nahiyar, inda China ta daɗe tana gudanar da ire-iren waɗannan ayyuka. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta faɗa a yau Juma'a cewa adadin waɗanda suka mutu a yankin ya haura sama da mutum 26,000, yayin da mutane sama da 64,400 suka jikkata a cikin sama da watanni 3 na yaƙin Isra'ila da Hamas. Ma'aikatar ta faɗa da sanyin safiyar yau Juma'a cewa a cikin sa'o'i 24 da suka gabata an kashe Falasɗinawa 183 a hare-haren da Isra'ila take kaiwa, yayin da wasu 377 suka jikkata. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan harin da aka kai a ranar Alhamis, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane akalla 20 tare da jikkata wasu 150 a da'irar birnin Gaza, yayin da Falasɗinawa ke jiran kayayyakin jin kai, a cewar jami'an kiwon lafiya na Hamas. Har ila yau a tsakiyar Gazan, jami'an kiwon lafiya na Falasɗinu sun ce wani hari na jirgin saman Isra'ila wanda suka kai da daddare a wani gida da ke sansanin 'yan gudun hijira na Al-Nusrat ya kashe mutane shida. A ranar 7 ga watan Oktoban bara wannan fada ya barke bayan da mayaƙan Hamas suka kai hari cikin Isra'ila, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 1,200. Sashen kasuwanci da cinikayya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi a jiya Alhamis cewa Ana fuskantar tarnaƙi a harkokin kasuwancin duniya sakamakon hare-haren da ake kaiwa a Bahar Maliya da kuma yaƙin Ukraine da kuma ƙarancin ruwa da ke cikin mashigar ruwan Panama. Jan Huffman, kwararre a fannin kasuwanci da cinikayya a hukumar da aka fi sani da UNCTAD, ya yi gargaɗi a ranar Alhamis cewa farashin jigilar kayayyaki ya riga ya yi tashin gwauron zabi, kuma ana fama da matsalar makamashi da abinci, lamarin da ke ƙara haɗarin hauhawar farashin kayayyaki. Hoffman ya ƙara da cewa tun lokacin da 'yan tawayen Houthi na Yemen suka fara kai hare-hare kan jiragen ruwa a Bahar Maliya a watan Nuwamba, manyan 'yan kasuwa a harkar sufurin jiragen ruwa suka dakatar da amfani da mashigar ta ƙasar Masar na wani ɗan lokaci. Zirga-zirgar jiragen ruwa a muhimman hanyar ruwa wadda ta hada da Bahar Rum da Bahar Maliya ta ga gagarumar raguwar kasuwanci da kashi 42 cikin watanni 2n da suka gabata, a cewar Hoffman. Koriya ta Arewa ta ce ta karɓi bakuncin tawagar gwamnatin ƙasar China ƙarƙashin jagorancin mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Sun Weidong, yayin da take ci gaba da ƙoƙarin ƙarfafa alaƙa da Beijing da kuma Moscow. Kafofin yada labaran ƙasar sun ce tawagar ta Weidong ta isa Pyongyang ne a ranar Alhamis, bayan da ta tsallaka kan iyakar ƙasar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya yi ƙoƙarin ganin an inganta dangantakar ƙasarsa da China da kuma Rasha, da kuma ƙarfafa ikonsa a yankin ta hanyar ƙalubalanta Amurka. Kim ya ce Kim ya je Rasha a watan Satumbar bara don halartar wani taron da ba a saba yin irinsa ba da shugaban Rasha Vladimir Putin. Wasu masana sun ce mai yiwuwa ya kuma nemi ganawa da shugaban China Xi Jinping.
Zahra Aminu Fage aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, wani jirgin sama samfurin jet ɗauke da wasu manya ya yi saukar gaggawa a filin jirgin saman Samuel Akintola da ke Ibadan, jihar Oyon, Najeriya, amma babu rasa rai. Daga Ibadan ga Hassan Umar Tambuwal da rahoton.
Wani jirgin sama ya yi haɗari a filin jirgin saman Samuel Ladoke Akintola da ke Ibadan a jihar Oyo da safiyar yau Juma'a. Jirgin mai lamba N580 KR da ke ɗauke da wasu muhimman mutane da kawo yanzu ba a bayyana ko su wane ne ba, ya kaucewa hanyar sani a lokacin da yake ƙoƙarin sauka nan Ibadan daga birnin tarayyar Najeriya Abuja. Rahotannin da ke fitowa daga kusa da filin jirgin saman na Ibadan sun nuna cewa mutane 10 ne ke cikin jirgin, kuma babu wanda ya mutu ko ya yi rauni a hadarin. Tuni dai jami'an gobara suka garzaya wajen hadarin don hana tashin wuta da kulawa da fasinjoji. Jami'an kula da jiragen saman Najeriya FAAN a taƙaice an jibge su wajen hadarin. Kakakin hukumar Mr. Carol Adekotujo ya ce an tura jami'an ne don yin binciken musabbabin hadarin jirgin saman. To ko me yake sa a sami hadarin jirgin sama? Kaftin Ado Sanusi masani harkokin jirgin sama ne a Najeriya.
Eh to, sai a duba a ga ko akwai na'urorin da ke taimakawa jirage sauka a Ibadan. Ko in ba sa aiki, a duba a gani a sa su yi aiki. Kuma a duba a ga da ainihin filin titin da jirgin ke sauka, duba a gani ko yana da matsala. Wayannan abubuwan ina gani masu bincike shi za su dinga duba su gani. Kuma a duba a gani ko a duka filin ne sai an samu na'urorin ake buƙata da zai kawo jirgi daga saman sararin samaniya ya sauka da shi akan titin da ya kamata ya sauka lafiya kuma ya birki ba tare da ya zarce ba. To shi ne dai nake gani, amma wannan abin tun da bincike za a yi, kaga bai kamata a dinga kwankwanto a cikin me yasa hatsarin ya faru.
To kaftin, wannan shine karo na biyu a cikin wannan kankanin lokaci, domin an samu haɗarin jirgin sama makamancin wannan a watan Nuwamba da ya wuce. Ba ka ganin cewa watakila direbobin jirgin nake da laifi ko kuma masu kula da filin jirgin saman na Ibadan?
A'a, ban zan ce ga mai laifi ba. Kin ga da sun gaskiya saboda zato zunubi ko da ya zama gaskiya, bai kamata a yi zaton ga wanda mai laifi ga wanda mai mara laifi. A'a, ni dai gara dai a yi bincike a duba akwai na'urorin da suke sa jirgi ya sauko daga sararin samaniya lami lafiya ya sauka inda ya kamata ya sauka na jirgin Na saukan jirgin sama. Sannan sai kuma a duba a gani su matuƙa jirgin sama ɗin sun yi wani abu da bai kamata, bai dace a yi ba. Su wayannan su ne ya kamata a bincika. Kaga in an bincika sai a san waye bai yi abin da ya kamata ya yi ba. Tunda mu ba ma so mu dinga cewa wannan ne zai wancan da a tukuna, yanzu dai gara ya abin da ya faru.
Kaftin Ado Sanusi kenan. Idan ba a manta ba, a watan Nuwamba na shekarar 2023 an samu makamancin hadari irin wannan a lokacin da jirgin saman da ya ɗauko ministan wutar lantarki na Najeriya, Mr. Adebayo Adelabu, ya yi hadari a filin jirgin saman na Ibadan. Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka, daga Ibadan a Najeriya.
To a gaida Hassan, kamar yadda aka ji, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kammala rangadin wasu ƙasashen Afirka huɗu, inda a ƙarshe ya gana da shugaban Angola, ƙasar da Amurka take gina wani layin dogo wanda zai ratsa tsakiyar nahiyar. Ga Mahmud Lalo da fassarar rahoton Cindy Saine.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kammala ziyarar da yake a nahiyar Afirka, inda a ƙarshe ya da zango a ƙasar Angola. Yayin ziyarar da ya kai ƙasar, Blinken ya jaddada mahimmancin dangantakar Amurka da ƙasashen da ke bin tafarkin demokuraɗiyya a nahiyar.
At the White House in November, President Biden reaffirmed to President Lourenço that this is a historic partnership between the United States and Angola.
Blinken kenan yake cewa a fadar shugaban Amurka a watan Nuwamban bara, shugaba Joe Biden ya tabbatar da shugaban Angola João Manuel Lourenço cewa wannan wani aiki ne mai cike da ɗimbin tarihi a dangantakar da ke tsakanin Amurka da Angola.
Our relationship is stronger. It's more consequential. It's farther reaching than in any point in our 30-year friendship.
Shugaba Biden ya bani umarnin na zo da tabbatar cewa aikin na tafiya.
And at this transformation, President Biden asked me to come to Luanda to help build on and accelerate our progress.
A babban birnin Angola, Blinken ya yi nazarin abin da ya kira yadda za a hanzarta aikin layin dogon da aka yi wa lakabi da Lobito Corridor, wanda zai hada Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Zambia. Wannan aiki shine mashahuri cikin ayyukan da Amurka ta yi a nahiyar Afirka, inda China ta jima tana ire-iren waɗannan ayyuka. A cewar ƙwararre kan tarihin nahiyar Afirka Terry McCauley na cibiyar nazarin zaman lafiya ta Amurka.
The U.S. is investing significantly in Angola.
Ya ce Amurka na zuba hannun jari sosai a Angola.
The Lobito Corridor project between Angola, the DRC, and Zambia is the largest investment of the U.S.
Wannan aikin Lobito Corridor, wanda zai hada Angola da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Zambia, shine aikin zuba hannun jari mafi girma da Amurka ta yi a nahiyar cikin gwamman shekaru.
in decades, and I think it's a signal that wants to be engaged and a strong partner of African countries.
McCauley ya kara da cewa burin Amurka shine ta nuna cewa ita ma da daɗaɗɗiyar ƙawa ce a daidai lokacin da Rasha take ƙoƙarin ƙulla alakar soji a ƙasashen nahiyar, yayin da China kuma take ƙara faɗaɗa ayyukanta na samar da ababen more rayuwa.
You see a resurgence in Russian efforts to influence in Africa, particularly through disinformation campaigns.
McCauley ya kara da cewa ana ganin ƙarin yunkurin da Rasha ke yi na faɗaɗa ikonta a nahiyar, musamman yadda take yada labaran da ba na gaskiya ba.
China, obviously, is a very important player on the African continent. And let's be honest, the Africans value that relationship because China and Chinese companies have
China kuma ƙasa ce mai muhimmanci a nahiyar. Idan za mu faɗi gaskiya, al'ummar yankin nahiyar ta Afirka sun fi mutunta alaƙar su da China da kamfanonin ƙasar, saboda irin kayayyakin more rayuwa da suke samu waɗanda suna taimakawa wajen raya nahiyar.
contributed a lot to infrastructure projects that are essential for development.
Da aka tambayi ministan harkokin wajen Angola Tete Antonio kan haɗa kai da Amurka maimakon Rasha da China, sai ya ce aboki na hakika shine wanda zai faɗa maka gaskiya. Blinken har ila yau ya yaba da irin rawar da Angola ke takawa wajen wanzar da zaman lafiya a nahiyar ta Afirka.
Angola is trusted by all sides.
Ya ce Angola ƙasa ce da kowa ya da ita.
President Lourenço's leadership is vital for breakthrough.
Kamun ludayin shugabancin shugaba Lourenço na da muhimmanci wajen samar da ci gaba. Shugaba Biden dai ya ce ya zaƙu ya kai ziyara nahiyar ta Afirka. Amma Blinken ya nuna cewa zaɓen da Amurka ta tunkara a wannan shekara ya sa ayyuka sun masa yawa.
To a gaida Mahmud, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Tubalin Tsaro wanda ni Hassan Maina Kaina zan jagoranta. Za mu duba kalubalen tsaro a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, da ta kai ana ta yama ɗiɗin cewar wasu ofisoshin jakadancin ƙasashen waje da ma cibiyoyin ƙasa da ƙasa sun fara tunanin tattara nasu ya nasu daga Abuja zuwa birnin Ikko, duka a fargaba irin na ƙalubalen tsaron. Toma Dalla. A baya bayan nan dai, yankin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, ya shiga kanun labarai Biyo bayan jarangiyar sace-sacen mutane da ake ta yi da neman kuɗin fansa. To amma babban abin da ya ɗan ji hankali a baya-bayan nan shine gutsiri tsoma da aka yi ta yi cewar wasu ofisoshin jakadancin ƙasashen waje da ma kamfanonin ƙasa da ƙasa da ke nan Abuja za su tattara nasu ya nasu su koma birnin Ikko don fargaba irin na tsaro. To shin girman wannan matsala ta kai har ga ofisoshin jakadanci da ma cibiyoyin ƙasa da ƙasa su fara tunanin tattarewa zuwa birnin Ikko? Tambayar kenan da na wa wani masanin tsaro, Dr. Kabiru Adamu.
Akwai ababen da ke faruwa dangane da tsaro a birnin tarayyar Abuja, wanda kuma ya shafi yadda kamfanuka da sauran kungiyoyi masu zaman kansu na waje da ofisoshi na diplomasiya suke gudanar da ayyukansu. Yadda yawancin ofisoshi na diplomasiya suke gudanar da tsaronsu mataki-mataki ne. Ma'ana, akwai matakin da za a iya kaiwa kaga su wa'annan ofisoshi na diplomasiya sun rage ko iyalansu. Ana iya misali barin ma'aikata, a ce to ma'aikata sun zauna amma ban da iyalansu. A ce wani ɓangare daga cikin ma'aikata wanda ayyukansu ba na dole ba ne an rihe sun tahi. To a wani kuma ɓangaren, idan yanayin ya kai inda su suke ganin cewa tsaronsu zai shahu, to suna iya ko kullewa su koma wani wuri inda suke ganin za su iya, ko cikin ƙasar ko wata ƙasa daban. To bana tunanin yanayin ya kai haka a Abuja. Dalili ko kamar yadda ka sani, ina shugabancin kamfani kuma ina hurɗa da wayannan ofisoshi na diplomasiya. Har yanzu ban ga wani bayani ba a hukunce wanda ya nuna cewa sun rage ayyukan da suke yi a birnin tarayya Abuja sun koma misali Lagos. Akwai kwanakin baya, ba zan manta ba, lokacin da ofishin jakadancin Amerika ta hitar da wani sanarwa inda ta nuna cewa za a iya kai hare-hare na ta'addanci a wurare da yawa, ciki har da Abuja. Kana san an yi haka, sun rage ma'aikatansu. Sannan wa'yansu cikin ofisoshi na diplomasiya, misali ƙasar Canada, kusan gaba ɗaya suka koma aikinsu a birnin Lagos. To a wannan karon gaskiya ni ban ga haka nan ba.
To amma duk da haka, biyo bayan kalubalen na tsaro da ya dabaibaye babban birnin Abujan, kwamishinan kula da harkokin ƙorafe-ƙorafen jama'a na yankin Abuja, Honorable Comrade Alhatu Ezekiel, ya kira taron manema labarai inda ya bara.
Wato abin da ake ciki yanzu na maganan tsaro na Abuja ya zama wani abin da dole mu fito mu yi magana a kai. Tsaro a Abuja ya zama wani abu kamar ruwa dare gama gari, wanda yanzu musamman a kauyukanmu na Abuja, a wannan six different area councils, to akwai matsala sosai ga maganan tsaro. Wayannan masu ɗauke mutane don neman kuɗin fansa, a wani lokaci a yi kisan gilla ko a kan gonakinsu ko a gidajensu, to ya zama wani abin da ya tada hankalin mutane. Kuma ba za mu ci gaba da shiru ba, sai dai mu kirawo wato relevant authority, ministan Abuja, a jami'an tsaro da sauran mutane, a ga inda za a shawo kan wannan. To ya fara a kauyuka, ba Allah kaɗai sai da zai tsaya. To mu ba mu fito ba ne don mu ɓata wani ko wani abu, a'a, don mu samu inda za a samu hanyar a gyara, saboda abin ya yi yawa. Sannan kuma na yi magana ne ce shi ministan Abuja ya mayo da hankalin shi ganin inda za a yi a ceci rayukan mutane, da kuma kowa ya kwanta idanunsa biyu a rufe yana bacci. Yanzu kagan gonaki dai a kauyukan mutane mu na Abuja, six area council, akwai wuraren da ba sa iya zuwa gonaki.
To yaya masana tsaro ke kallon wannan al'amari? Farfesa Muhammad Tukur Baba ɗan iya mutum biyu ƙwararre ne a sha'anin tsaro.
Amma ni ina jin akwai ɗan ƙarin gishiri a ciki. Har yanzu dai jita-jita ne. In lalle in suna jin haka ne, amma ka san cewa ita gwamnatin tarayya ita take da hakkin ba su tsaro. Kuma ni ina ga bani da wani bayani da ba mu da wani bayani na cewa federal gwamnatin tarayya ta gaza yi musu waɗannan. Wasu su ma suna da nasu jami'an tsaron, kuma suna da masana da suke musu bincike, suke ba da shawarwari ga abubuwan da su ya kamata su yi, ga abubuwan da ya kamata su yi don kare lafiyansu.
To amma duk da haka, Farfesa Baba ya ce biri fa ya yi kama da mutum.
Amma ko ba abin mamaki ba ne, ai ba da dadewa ba gwamnatin Amerika ta ce za ta gina wani gagarumin shin jakadanci ba a Abuja ba, a garin Lagos.
Ji kuma gwamnatin tarayya ta ce komi a kai ba. To amma ka san irin wannan abubuwan, in America ma ta ce za ta yi, ba wani abu ba ne da za ka zo ta yi ta gina kusa da kai.
To sai dai kuma in har ta tabbata cewar waɗannan jami'ai na diflomasiyya da kuma kamfanoni irin na ƙasa da ƙasa za su bar Abuja ya zuwa birnin Ikko, a cewar masanin diflomasiyya da kuma alakar ƙasa da ƙasa, Farfesa Abubakar Umar.